Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta gurfanar da waɗanda ake zargi bisa kashe wannan malamin Islamiyya mai suna Ummul Kairi. Rundunar ta gurfanar da su a kotun majistiri ne mai namba ta 4 a Kaduna, wanda mai shari'a Nahid Ibrahim Abdulaziz ke jagoranta. Bayan fitowa daga kotu ne muka tuntuɓi lauyan rundunar 'yan sandan na jihar Kaduna, CSP Matix Danjuma, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan shari'a ta yau a tsakanin wayanda ake zargi sun kashe wannan mata a Maraban Jos da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda lauyan ya ce.
To, daga nan 'yan sanda ba su yi barci ba, CP Kaduna ba yi barci ba, Inspector General Police bai yi barci ba, ba dan sandan dan Najeriya da ya yi barci akan wannan abin da jama'a gaba ɗaya duk kuka kowa yake yi. A ƙarshen dai, a cikin ƙoƙarin 'yan sanda, an kama mutane sama da 100. A cikin sama da 100, an ɗauki lokaci ana tatancewa, ana bincike don a tabbatar da gaskiyar magana. A ƙarshen dai, yau na farko mun gurfanar da mutane 24, a cikinsu akwai mata uku, kuma sauran wajen kusan 70 da matan huɗu na cikinsu, sauran kuma duk maza ne. To, daidai a cikin binciken da muke ciki, saman wajen sauran saman 70 da 'yan sanda suna nan suna tatancewa, suna iya bincike domin a tabbatar duk wanda ke da hannu an gurfanar da shi a gaban kotu, domin a ƙarshen a tabbatar an samu justice, ba familin kadai ba, amma justice for every humanity that deserves to live, domin kashe mutum ba cikin ka'ida ba ne. Kuma laifuka da muka kawo su a nan shine na ɗaya, haɗin baki; na biyu, tada na zaune tsaye; na ukunta kuma causing damage, barna ga property din mutane da kuma property din police; sannan kuma kashe mutum, ɗaukan ran mutum, wanda muke cewa da Turanci culpable homicide. Wannan tuhuma da aka musu kenan. An gurfanar da su a nan magistrate court na NDA, kuma mun gawa kotu cewa ba da ɓatan lokaci ba za mu ɗauki duplicate case file, photocopy, mu tura ma lauyoyin gwamnati, wato Ministry of Justice, domin mu samu legal advice ba da ɓatan lokaci ba, da nun kuma a tabbatar an arraigning ɗinsu before the High Court, wanda ke da hurumi domin ta saurari wannan karan nasu. Kuma ba na aka saya ba, muna komawa za mu zan in akwai wanda an taba kuma za a mika min nan kuma nawa in gurfanar da su a kotu, domin kuma mu tabbatar an sami abin a wasa da wanda ke tafiya. Muna ba duk jama'a su kwantar da zuciyarsu. A ƙarshen dai mun tabbatar ma jama'a in Allah ya yarda za a samu justice for the family, justice for the state and justice for everyone. A nan na tsaya. An yi adjourning wannan case din zuwa ran 21 ga watan 7, wato 21st July 2026, nan za mu sake dawo.
Lauyan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kenan, CSP Matis Danjuma. Wani lauya mai kare hakkin ɗan adam a jihar Kaduna, Barista Umar Salisu Jindillahi, ya ce sun shigo wannan shari'a ne dumu-dumu bisa irin wannan kisan gilla da aka yi wa wannan malamin Islamiyya mai suna Malama Ummul Kairi a Maraban Jos da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna don kwatowa 'ya'yanta 'yanci da mijinta, a cewar Jindullahi.
Abin da ya kawo nan shine case ɗin da ya faru mummuna mummuna mafi muni, abin tir ɗin da ya faru a Maraban Jos, a inda waɗansu matasa da mutane marasa kai waɗanda ba san abin da ya kamata su yi ba suka bi wata mata suka kama da niyan da zargin cewa ta zo satan yara, har police station, suka watsa 'yan sanda, suka ci mutuncin 'yan sanda, suka kuma kashe wannan matan mummunan kisa, suka ɗaura mata ta mai sunan shi mashin, suka ƙona ta. To, waɗanda aka kama a yayin bincike su ne aka gudanar a kotu domin a gaya masu dalilin da ya sa aka kama su.
Ya girman wannan laifin yake?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai dai maganan girma ne, to babu girman ko laifin da ta kai wannan. Ka kama mutum ka kashe, ka ƙona shi, kuma ko Allah ya yi fushi kuma ya hani ga azaba ga wuta, mafi girma kenan. A ƙarshe muna fatan adalci, sannan kuma muna fatan jan kunne. Adalci ga ita wata aka kashe duk da ba ta raye, adalci ga zuri'arta, Adalci ga iyayenta, adalci ga al'umman da suke Maraba da duniya gaba ɗaya da kuma masu ji masu saurare. Don duniya yanzu gaba ɗaya hankali ya rinjaya akan wannan mummuna aikin. Man Allah da wannan ƙungiya da muke ƙarƙashinta za ta yi duk abin da za ta yi. Su kansu waɗanda ake zargi ma muna sa ran su samu adalci.
An ɗage shari'an ne zuwa ranar 21 ga watan 7. Abubakar Yakubu Margi daga Kaduna a Najeriya.